Minista Isa Ali Pantami ya kai ziyarar ta'aziyya gidan iyayen Hanifa. Shugaba Buhari ya jajanta wa iyayen Hanifa na rashinta da aka yi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jajanta wa iyayen yarinyar da aka sace aka yi mata kisan gilla Kano. Jajantawar ta biyo bayan labarin kama wani ɓata-gari da ya yaudari iyayenta da ita wajen sace ta da neman fansa. Rahotanni sun bayyana yadda shugaban makarantar ya sace ɗalibarsa, ya kuma nemi kuɗin fansa daga iyayenta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan sanda da ma'aikatar shari'a da su tabbatar da tagomashi ga jami'an 'yan sanda da suka kama makashin Hanifa Abubakar, 'yar shekara 5 da aka kashe a Kano. Shugaban ya faɗi haka ne a lokacin da yake jajanta wa iyayen yarinyar 'yar makarantar da aka gano gawarta a wani rami a Kano, bayan shafe kusan watanni 2 ana neman ta. Daily Trust ta ruwaito Shugaba Buhari cikin wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Garba Shehu ya fitar, ya yaba wa aikin da jami'an sirri wajen bankaɗo lamarin, musamman yadda aka kama malaminta da sauran abokan aikinsa. Shugaba Buhari ya jajanta wa iyayen yarinyar da ɗaukacin al'ummar ƙasar nan da suka damu da yadda lamarin ya faru. Sai dai ya ƙara da cewa ƙwazon da jami'an tsaro suka yi na binciken gawar tare da kama waɗanda ake zargi, waɗanda tuni suka amsa laifukansu, abin yabawa ne. Ya ce wannan nasara ce da ya kamata jama'a su ƙara kasancewa da hukumomin tsaron ƙasar nan. Baya ga wannan, ministan sadarwar zamani Sheikh Isa Ali Pantami ya kai ziyarar jajantawa da ta'aziyya ƙafa da ƙafa ga iyayen Hanifa Abubakar, inda aka wallafa hotunan ziyarar ta ministan a shafinsa na Facebook gami da rubuta: "Ziyarar ta'aziyya zuwa ga iyayen Hanifa Abubakar a Kano. Malam Isa Ali Pantami ya samu kai ziyarar Kano gidan su Hanifa Abubakar, yarinyar 'yar shekara 5 wanda aka kama shugaban makarantarsu kan laifin kisanta." Farfesa Pantami ya yi ta'aziyya ga mahaifin yarinyar, Malam Abubakar, sannan mahaifin yarinyar ya jagoranci shiga cikin gida inda ya yi wa mahaifiyarta da 'yan uwan ta'aziyya da nasiha. Malam ya yi nasiha ga iyayen yarinyar mai albarka kan wajibcin haƙuri lokacin jarrabawa mai tsanani irin wannan. Farfesa Pantami ya roƙi Allah ya sanya marigayiya Hanifa Abubakar ta zama mai ceto a lahira ga iyayenta. Ya kuma ba wa iyayen haƙuri kan wannan babban rashi da ya faru sanadiyyar wasu azzalumai da suka yi nuna rashin imani. Iyayen sun yi godiya ga malam da addu'ar fatan alheri a kan nasihohi da addu'o'in da ya gabatar. Allah ya kiyaye na gaba. A nan kuma uwargidan shugaban ƙasa ce yanzu-yanzu ta bayyana goyon bayanta kan hukuncin kisa da Sheikh Abdallah Usman Gadon Ƙaya ya yi kira da a zartar kan makashin Hanifa, inda ta wallafa hakuren lakcar inda malamin ke bayyana kamata ya yi a zartar masa da hukuncin kisa a bainar jama'a gami da rubuta. Inda malamin yake cewa abin da ya kamata a yi wa wannan mutumi, kashe shi a bainar jama'a domin ya zama izina ga masu hali irin nasa ko kuma masu tunanin aikata irin abin da ya aikata. Domin idan ba haka ake yi musu ba, wani ma zai yi ƙoƙari ko yunƙurin aikata haka. Inda malamin ya yi doguwar lacca sosai akan wannan abu.